Duk girman gidansa da duk girman dukiyarsa da duk abin da ya tara, aka ɗauke shi shi kaɗai, aka je aka haɗa cikin ƙasa aka binne shi. Ba a kai shi da dukiyarsa ba, ba a kai shi da rundunarsa ba, ba a kai shi da mulkinsa ba, ba a kai shi da duk abin da yake ji da shi ba, ba kuma abin da zai amfane shi wajen Allah sai in ya je da zuciya kubutacciya, ba komai a ciki sai Allah. Ranar da dukiya da yaya ba sa amfani ji Allah, sai wanda ya je wa da Allah da zuciya kubutacciya. Ɗan uwa masu girma, kada rayuwar duniya ta ruɗe. Duniya ƙarya ce, babu ita. Wanda take zama masa gaskiya, wanda ya san girman Allah, ya kaɗaita Allah, ya aiki na gari a rayuwarsa, za ta zama masa haske da alkhairi bayan ya koma makwancinsa. Wannan rana ta Idi, mu shagaltu da yawan tuna Allah da ambatansa. Rana ce da wasu suke canjawa, sun matsa Allah Allah suke a gama azumi su koma gidan jiya, wanda yana nuna kwata-kwata ba sa cikin wanda Allah ya wa gafara ko suka dace a cikin Ramadan. Alama Allah ya karɓi aikinka shine ka zarce da ci gaba da da'a kamar yadda muka shiga wannan makaranta ta Ramadan muka fita. Kada mu shagaltu da abin da ba za mu dinga tuna Allah ciki ba. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ku ɗan adam, ku sani mu ne muka ba ku tufafi da kuke suturta al'aurar, muka ba ku tufafi wanda kuke yin ado ku kwalliya da shi. Amma ku sani ji Allah, wa libasu taqwa zalika khair. Tufafi na tsoron Allah shi ya fi alkhairi. Komai kwalliyar ka, zuciyarka fanko ce, kayi asara, kai ma ka zama fanko. Shashin magabata ya kalli yadda ake wa'azi, ake yin kwalliya ranar Idi, ya ga mutane sun shagala, sai musu wa'azi. Ya ce, wai me ku ya shagaltar da ku? Ba abin da kuke gani sai tufafi wanda zai zo ya tsufa ya ta tattake. Ni ba abin da nake gani, in na kalli haka sai in dinga tunawa wannan wani jiki ne wanda nan gaba tsutsotsi ne za su ci ya riɓe a cikin kabari. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku gyara tsakaninku da Allah, ku gyara tsakaninku da mutane don ku samu tsira duniya da lahira. Ku ji tsoron Allah, ku dinga halarta da girman wannan rana, ku dinga tunani don mai Ubangiji ya sanya mana wannan rana, me yasa aka shar'anta mana ita. Ku dinga tuna Idi da yawan wucewar kwanaki da shekarunku da watanninku. Ku dinga sanin cewa duk Idi in ya zo, rayuwarku ce take tafiya, kuke komawa zuwa inda za ku koma gidanku na gaskiya, da kuma cikon ayyukanku da kuma halartar ajalinku. Fatazawwadu bi taqwa bis safaril ba'id, lis safaril ba'id. Ku guzurin tsoron Allah, saboda wallahi al-lahira tafiya ce mai tsawo. Ba wanda ya san shekara dubu nawa zai a kabari kan a tashi alkiyama. In ka gina shi, za ka je ka tarar da shi ginanne, ba wanda zai sai fili har kawai yau ya ɗauka ya je tare. Sai ya gina, sai ya foundation, sai ya yi komai, sannan ya je ya shiga. To haka kabari yake. Kar ka kuskura ka tafi lahira baka gina kabarinka ba, za ka ga matsalar da baka taɓa zato ba. Allah ya kiyaye. Kisa Allah madaukakin sarki ya ce, magagin mutuwa ya zo na gaskiya, wanda babu wasa a ciki, wanda ko mutum bai san Allah ba, in ya zo mutuwa ranar zai gane mutuwa zai, saboda abubuwa da zai dinga gani wanda mutane ba sa gani na mala'iku. Ce ga mutuwa ta zo da magaginta na gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ransa zai fita, na Aisha Allah ya kara mata yadda tana shafa masa ruwa a fuska. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna lil mauti sakarat. Lalle ya Aisha, lalle mutuwa tana da ɗaci. Allah ya ce za mu umarni a busa ƙaho na biyu wanda kowa zai tashi. Wannan ita ce ranar sakamako. Duk wanda bai ba Allah ba, ranar zai gane kuskurensa. Wanda ya ba Allah zai ga yadda Allah zai girmama shi. Yau malahashirin muttaqina ila rahman wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wurda. Ranar da za mu tashi masu tsoron Allah, mu girmama su, mu musu tarba ta ban girma. Wanda kai kankare mana, za mu tashi shi cikin kaskanci, mu sa a kora shi zuwa wuta, mu jarrabe shi da bala'ai iya kishirwa. Kuma ya nemi taimako, wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bisa sharab wa sa'at murtafaqa. Allah ce da ka rabka da wannan gani kake kamar ba za ta zo ba, amma yau mun yaye maka rufin da yake idanka, yau kana gani tarwai San alkiyama gaskiya ce. Ku dinga tuna wannan taruwa tamu, taruwar mu ranar alkiyama a filin tashin alkiyama. Wannan zai sa mu ƙara tuna Allah, mu gyara tsakaninmu da Allah. A ƙarshe, yayin uwa musulmi, mu sani yau halin da muke ciki, al'ummar musulmi a duk inda muke, a jihar mu, a ƙasar mu, a ko'ina, muna buƙatar haɗin kai mai ƙarfi da son juna da yi wa juna nasiha da kuma haɗewar manufa da yin aiki tuƙuru wajen wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakanin al'umma, da yin aiki da gaskiya da gaya wa mutane gaskiya da kuma jan hankalinsu wajen ƙauracewa abin da yake na ƙarya. Mu yi ƙoƙari tun daga kan shugabanni zuwa ƙasa mu warware dukkan matsalolinmu da cututtukan da suke damun mu a addininmu da zamantakewanmu. Mu sani kuma wannan aiki mu yi shi tsakaninmu da Allah don neman yarda Allah, don neman haɗin kan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kore dukkan cututtuka. Kada kai wani abu don buƙatar kanka, kai saboda Allah. Allah zai gani, zai taimake ka, zai baka nasara. Mu kiyayi tozarta 'yan uwanmu da zarginsu da cutar da su akan abin da basu ji ba, basu gani ba. Lalle mu zama masu taimakon addinin Allah da taimakon zamantakewar da yin niyya kyakkyawa da amfani da hikima wajen jan hankalin al'umma na su san mahimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali da girmama juna da mutunta juna. A wannan gaba wajibi ne in mutum ya alkhairi na yabawa a yaba masa. Ina yabawa mai girma gwamnan Kano bisa wani babban aiki da ya yi duk da tashin hankali da ƙayoyi da barazana da ya samu, shine haɗa kan al'ummar jihar Kano su ture waje guda, wanda baka taɓa zata za su haɗu yau su zauna ba. Allah ya sa ga wani juyi ya zo wanda an haɗu, dole za a zauna tare, a rayuwa tare, a tafiya tare. Wannan babban aiki ne wanda Allah yake so, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so, shine mu zama masu haɗin kai da son juna. Mu sani cewa musuluncin nan namu ya fi komai girma a wajenmu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: al-muslimu akul muslim, la yazlimu wa la yakhzuluhu wa la yahqiruhu. Musulmi dan uwan musulmi ne, kar ya tozarta dan uwansa, kar ya wulaƙanta shi, kar ya cutar da shi. Cutar da musulmi babu sharrin da ya kai mutum ya zama mai sharri, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irin a ce ya cutar da dan uwansa musulmi. Muna ƙara kira wannan haɗin kai dukkanin shugabanni su tsaya da shi don a sami kyakkyawan haɗin kai da son juna. Don wallahi in ba a haƙura da komai an haɗa kai an zama tare ba, an mutunta juna, an fifita musulunci akan bambancin ra'ayi na siyasa, za mu wayi gari cikin ƙasƙanci da kuma fushin Allah ya game mu. Saboda haka muke ƙara nasiha da jan hankali, wannan haɗin kai a ci gaba da shi, a yi su tsakani da Allah, a tsarkake niyya, a ƙarfafi kowa. Duk wanda ya wannan ya haɗa kan al'umma, shi ma Allah zai haɗa kan buƙatar sai ya biya masa. Duk wanda ya amfani da dama ya tarwatsa al'umma, Allah ya fi kowa ƙarfi, ya fi kowa iko, ya fi kowa buwaya, shi ma Ubangiji ba zai biya masa buƙata. Saboda haka wanda yake son alkhairi a dama da Allah ya bashi, ya aiki na gari, ya haɗa kan al'umma, ya zama mai tsoron Allah. Duk abin da za a yi a duba maslahar da ta fi ta al'umma wanda Allah ya yarda da ita. Kar a yi amfani da son rai, kar a amfani da son zuciya, kar a yi amfani da komai sai abin da Allah ya yarda da shi. Domin mulki ko shekara 100 Allah ya baka kamar walƙiya, wallahi shekara 100 za ta tafi, kuma abin da ka gina shine zai zo yana bibiyar ka. Ina amfani da wannan dama in ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu sarki mai imani, mai kyakkyawar zuciya, mai mutunta al'umma, mai fifita maslahar al'umma tsakaninsa da Allah sama da maslahar kansa, wanda kullum muke karuwa da tarbiyya da nusantarwa daga wajensa. Kullum zai nuna maka ƙarami ya girmama babba na sama da shi, bai taɓa yadda ƙarami ya raina sama da shi ba, bai taɓa yadda babba ya cutar da na ƙasa da shi ba. Wannan muna gode wa Allah da ya zaɓe mu ya kawo mu wajen wanda abin da yake faɗa a zuciyarsa shi muke gani a aikace, ba wanda zai faɗi zance Daban. Lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Wannan mun gode wa Allah muke. Allah ya tsara duk mutane managarta, yana haɗa su da managarta. Muna sa rai Allah ya sa mu cikin managarta. Shi yasa ya zaɓe mu ya kawo mu wajen nagarta, bai kai mu wajen halaka ba. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. A ƙarshe, 'yan uwa masu girma, mai martaba sarki kullum yana jan hankalinmu, wallahi mu fifita son juna da haɗin kai da kwanciya hankali. Shi yasa kullum abin da yake tabbatarwa, duk wanda ya san yana ƙaunarsa dan Allah, to ya zama mai girmama doka, ya zama mai ɗa'a, ya zama mai mutunci, ya zama mai kamewa. Ko da ka zama da wawaye sun maka wauta, ce ne alabasa haƙuri ka kauce. Idan aka yi maka wauta, kai ma kai wauta, ko wani mai kunnen ƙashi ya karya doka, kai ma ka karya iri ɗaya. Amma mu mun san inda Allah ya kai mu, jagoran mu jagora ne na tarbiyya ta gari mu da Allah haka yake. Kada Allah ya sa ya canja inda yake. Allah ya ƙara tabbatar da digadigansa, Allah ya ƙara taimakon sarki, ya ba shi kariya, ya saka masa da mafificin alkhairi. Ya Allah, muna maka godiya bisa nasara mara iyaka da goyon baya da taimako da kake Ubangiji da ka bashi. Allah ka wanzar masa da nasara, Allah ka ƙara taimakonsa. Ya Allah, muna addu'a ta musamman ga ubanmu jagora wanda kullum muke tuna shi, muke masa kyakkyawar addu'a, muke ɗanɗana daga tarbiyyar da yawa dukkan al'ummar Kano da ƙasa gaba ɗaya, shine mai martaba sarkin Kano marigayi. Muna addu'a Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya bar baya na gari wanda suka zama abin koyi ga duniya gaba ɗaya, ba ga Najeriya ba. Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Muna addu'a ta musamman ga mai babban ɗaki, Allah ya mata rahama, ya kyauta makwancinta, ya saka mata da alkhairi. Muna addu'a dukkan magabatanmu da suka rasu, Allah ya musu rahama, Allah ka ba mu tsawon rai mai albarka, Allah ya sa mu cika da imani. Ina addu'a ta musamman, kuma wajibi ne kan al'umma su ci gaba da yi, ga dukkan jami'an tsaro bisa matsalolin da muke ciki na tsaro a ƙasarmu, irin yadda suke ba da lokacinsu da rayuwarsu wajen taimako da tabbatar da zaman lafiya ya wanzu a wannan ƙasa tamu da jihar mu, tun daga kan mai ba shugaban ƙasa kan shawara abin da ya shafi tsaro zuwa ƙasa. Muna addu'a Allah ya ƙara tabbatar da digadigansu, Allah ya ci gaba da taimakonsu. Duk abin da zai Allah zai buɗe basirar su gano hanyoyi da za a ƙara samun kwanciyar hankali da zaman lafiya, Allah ya buɗe zuciyarsu, Ubangiji ya taimake su akan haka, ya ba su ikon aiwatarwa. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka kwantar da hankulan. Ya Ubangiji, cikin kusa, Ubangiji ka yi alkawari, ka ce sai ka saka wa mai haƙuri wanda ya wuce irga. Ubangiji ka saka wa sarkinmu da sakamakon da ya wuce Allah. Allah dan buwaye ka, dan kaɗaitar ka, Allah ka kaddara mana dankanin lokaci duk damuwar da muke ciki ka yaye mana. Ubangiji ka tantance mana bara gurbi a wannan layi, ka tarkata suka kore su, ka tabbatar da waɗanda za su zama managarta, masu kare mutuncin wannan gida, masu kare dukkan abin da wannan gida ya kafa a kansa. Allah ka mana haka dan girman ka, dan buwaye ka, dan isar ka. Ba wanda muke roƙo sai kai, ba mai kowa bambaɗanci sai kai. Ubangiji, yadda ka taimake mu, Ubangiji ka wanzar mana da taimako. Allah ka sa mu cikin bayan ka masu yawan gode maka. Allah ka kiyashe mu butulce maka, Allah ka kiyashe mu kafirce maka. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma inna nas'aluka fi'l al khairat wa tarka al munkarat wa hubb al masakin wa an taghfira lana wa tarhamana, wa idha aradta bi ibadika fitnatan faqina yuhibbuka wa hubb al amal alladhi yuqarribuna ila hubbik. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا.
من لا يخافك فينا ولا يرحمنا.
آمين.
اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين.
آمين.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Alhamdulillah.